Wannan ya nuna cewa a tsaye muke, abin da muke mun gamsu da gaske ne, daidai ne. Kuma duk wanda bai raga wa jam'iyya ba, bai raga wa gwamna ba, kan ku raga ma ko ɗan gidan uban waye, ba mu ba shi ko waye. Kuma da kan duk wanda ya shiga rediyo ya zage ku, yan midiya ɗin, abin da kuke yi ni ba na jin ya ishe ni da masu rubutu. Kowa ya zagi ubanka, ka zagi uwarsa, ka zagi ubansa, ka zagi kakansa, ka zagi tattaɓa kunnensa. Yau dai ban ce gobe ba, ku ne da Kano, ku Allah bai Najeriya, ku ke da iko ku ci uwarsa, ba abin da za kun zagi banza, kun da banza, ba abin da za a yi. Wani ma ya rawa. To tun da baya tsoron a mutu, Allah ya kai mu ranar da za a mutu, a mutu mu gani. Kuma ƙarya ce, mu da shi mun san shi kuri ne, ba zai fito zaɓe ba, ɗansa ba zai fito zaɓe ba, ya kai 'ya'yansa Dubai, ya kai 'ya'yansa ina ne, ya ɓoye su. Amma zo na ƙarya wani a mutu, a mutu a ina? Ka fito da 'ya'yanka, ka fito mu mutu. Mu da 'ya'yanmu da mu ake yin siyasar nan. Kai ma ka fito in ka isa. Kuna ganin 'ya'yan gwamna an mun tafi yawo, kashi ne kuna ganin su, da su ake yawon siyasar nan. Amma shi 'ya'yan ya sa kai su Dubai saboda bugaggu ne irinsa. Wanda ba za mu yi da wannan ba, kana cewa kuma a mutu a Kano, to a zuwa mutum mana. Allah ya tsine wanda ya fasa mutuwa, sai me? Ana mutuwa ajali mai wanda sai me? Ko zaɓe irin zaɓen gama zamu, ko ana so ko ba a so, ko ana so ko ba a so, irin zaɓen gama zamu ringa a jihar Kano da Najeriya. Za ka na gode mai girma gwamna, salama.